Irin wannan aikin alkhairin, irin wannan aikin alfaharin, duk mai sha'awar ya shiga irin wannan inuwar, duk mai sha'awar ya zo ya tarayya wannan tsarin, ya shigo ƙofar tuba an buɗe ta, ya zo ya shiga tsarin Kwankwasiya ko a ƙasa ko a jiha. Domin ina so in gaya maka, Allah ne mai zamani, amma rigar zamanin nan da ya ara wa Rabi'u Musa Kwankwaso ta siyasa, ya masa lamuninta, yake sarrafa sha'anin siyasa kamar yadda makeri yake sarrafa ƙarfi. Kuma lokaci da yanayi da zamani ya nuna cewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shine wanda zai yi alƙalanci. Mun buɗe ƙofar tuba, duk mai zuwa ya sauri ya zo, domin jirgin ya fara cika kuma targon zai tashi.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya aikinsa.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da
Jagoranmu da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba.
Babu shakka wannan babban rashi ne ga tsohon gwamna. Kujerar mai bada shawara akan harkokin siyasa a duk naɗe-naɗen da gwamna yake wanda suka shafi siyasa babu sama da ita. In kana so ka san tasirin wannan kujerar, ka kalli irin tasiri da fawar mai gidanmu Sunusi Sirajo Kwankwaso yake da ita a wannan tsarin, sai ka gane irin ba kwana a matsayin Sunusi Sirajan Ganduje. Yau aka ce ya bar shi, ya bar tafiyarsa kuma ya dawo gidansa na asali. Wannan ba ƙaramin rashi ba ne a ɓangaren siyasa. Shi ko ba kwana mu taya shi munna, domin wannan ya nuna cewa lamba taransa tana ja. Domin yau a lissafin siyasa ba gobe ba, duk wani ɗan siyasa da yake fata yake da burin ya ci moriyar shekarar 2027, to daga nan zuwa wata 6 ko dai ya zo gurin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ko kuma iyayen gidansa su kawo shi. Bari in maka bayanin a fili. Daga shekarar 2011 zuwa yau, arewa maso yamma ba wani ɗan siyasa mai tasiri mai fawa da ake iya cin zaɓe da shi, ake iya kama kafa da shi irin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Shi ya raye PDP ta ci zaɓe, kuma a shekarar 2015 shi ya rugurguza PDP ta faɗi. Mutum biyu ne dama, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso sai kuma Janar Muhammadu Buhari. Shi kansa Buhari kafin ya je sai da ya gayyato shugaban ƙasa na yanzu, suka zo har Gamman House suka yi godo, suka ce suna neman alfarma, sannan Rabi'u Musa Kwankwaso ya dafa musu suka haye. To yau ba Buhari, Kwankwaso ne. Da haka duk ɗan siyasar da yake son lissafin sa ya cika arewa maso yamma sai ya nemi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Arewa maso gabas, Atiku Abubakar shine ɗan siyasa mafi ƙarfi, to shi kuma takara yake. Wannan shine dalilin da yasa kaga APC tana ta shirya wa Kashin Shettima gadar zare. PDP ta san cewa cikamakon nasararta yana tare da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. APC ta san cewa arewa a yau ba wani ɗa da zai fito ya yi mata wankan batisma irin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. PDP ta san illar da Rabi'u Musa Kwankwaso ya mata a 15 wanda har yanzu tana so ta farfaɗo ta gaza. Sai yasa ya zamto yanzu shine cikamakon lissafi. Kowane ɓangare na siyasa neman sa yake, san warda yake da shi. Shi Mustapha Hamza Buhari Bakwana kamar ya buɗe ƙofar tuba ne. Sai yasa nake kira ga gwamnoni da sanatoci da 'yan majalisa da mai sha'awar ya ci ribar shekarar 2027 ya yi sauri ya zo gun Madugu, an buɗe ƙofa.
Wai amma Ibrahim Mu'azzam Sata, ana magana cewa shi kansa jagoran naku a yanzu baya ga tsuntsu baya ga tarko. Can bai zira kafarsa ba, nan kuma yana ƙoƙarin shiga an ƙi buɗe masa ƙofa.
Ai ba wanda yake ba tsuntsu ba tarko a siyasar yau irin Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Yana jagorancin jam'iyya da take mulkin ƙasa gaba ɗaya.
Ya yadda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso mai gidansa ne kuma ya zarta shi.
Yaushe?
Ya gamsu cewa Injiniya Abba Kabiru Yusuf ayyukan da Ganduje ya kasa a shekara 8, yau Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo ya yi su a shekara 2 ya ƙara. Sa'an yau Ganduje a siyasa shine Sunusi Bature Dawakin Tofa. Domin Ganduje har ya mulkin sa ya gama, akwai titin Rimin Gado zuwa Ƙaraye, Ganduje bai iya kawo shi ba. Sunusi Bature ya shiga ya fita, titin nan yanzu ana yin sa kace min ɗaya. Advisors, SA, SSA, Sunusi Bature adadin wanda ya kawo yanzu ta hanyar sa zuwa Rimin Gado da Dawakin Tofa da Tofa, Ganduje bai kawo su ba. Motoci da babara da Sunusi Bature ya raba, har Ganduje ya gama mulkin sa ne shekara 8 bai raba ba. Kai sallan nan da ta wuce raguna ma na layya da zaka yanka ka samu lada wanda Sunusi Bature ya raba.
Ganduje bai raba ba. Wannan shine dalilin da yasa zaka ji an ce maka yau ana neman su a can, gobe ana neman su a can. Shawarar da nake bawa yayin Ganduje, tsaya dan Allah, tsaya ka ji, ka ba shi shawara.
Wai amma ana ganin
Idan yana so ya rigima da Sunusi Bature, ya bari sai ranar zaɓe, ya je gaban akwati ya nuna masa shi ba sa'ansa ba ne. Domin hatta Haladu Gwanjo, legal advisor na APC, wanda ranar 15 ga watan April na shekarar 2024 ya fito ya gaya duniya sun kori Ganduje daga APC. Ka san me yasa Ganduje wannan abin yake damun sa? Haladu Gando dan Dawakin Tofa ne, Sunusi Bature dan Dawakin Tofa ne, amma ba abin da ya haɗa gada da biri.
Wai amma duk maganar nan da kake, ka a ce adawa ta rufe ma ido, duba da cewa shi wannan fa jagora ne kuma tsohon gwamna wanda ya yi tenuwa biyu a lokacinsa ya wuce ya mulki jihar Kano. Shi kuma wancan kana maganar ba zaɓaɓɓe ba ne ba, hasali ma takara suka gwada a lokacin ɗansa ne i takara a yankinsu aka buga da shi a siyasa ba shi ba.
A'a, to shi yanzu ya san waye barazanarsa. Abin da ka gaza yi a siyasa a bakin akwatinka, wani ya zo yana yi. Shi kuma abin da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya kafa yau, duk wanda yake sha'awar Kano daga nesa da wanda yake sha'awar ta daga ciki, ya zo ya ga dashen da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi. Ya ishe ka abin alfahari. Yau Injiniya Abba Kabiru Yusuf, gwamnoni ne yan uwansa suke koyi da shi. Kwanan nan abin Allah ya wadai ya faru na abin da ya faru a jihar Plateau na jihar Kaduna. Gwamna Uba Sani fitowa yana kumfar baki akan yan jiharsa. Domin mai Uba Sani yake so yayi? Kar ya gaza Abba Kabiru Yusuf. Domin Abba lokacin da aka taɓa mutanen mu a Edo mafarauta, ka ga yadda ya kai ruwa ya kai mari akan haƙƙinsu. Kwanan nan mutanen Kano mutum biyu aka yi ta'addanci a Benue. Injiniya Abba Kabiru Yusuf tashi ranar 24 ga wata sai da ya tafi hatta Abuja, ya je sallar gawa ta wannan mutum biyu. Ranar Laraban nan council da ake yi, kwamishinoni suna ta murna an tara memo za a zo a zauna, amma Abba Kabiru Yusuf ya soke wannan council din, ya shiga har unguwar Yakasai, gida gida ya je wa bayan Allah gaisuwa. Yau mutumin Kano yana da daraja, mutumin Arewa yana da kima. An san cewa ba za ka taɓa mutumin Arewa ya tashi a banza ba. Gwamnonin Arewa sun fara koya kishi da ƙaunar talakawansu a gun Abba Kabiru Yusuf. Irin wannan aikin alkhairin, irin wannan aikin alfaharin, duk mai sha'awar ya shiga irin wannan inuwar, duk mai sha'awar ya zo ya tarayya wannan tsarin, ya shigo ƙofar tuba an buɗe ta, ya zo ya shiga tsarin Kwankwasiya ko a ƙasa ko a jiha. Domin ina so in gaya maka, Allah ne mai zamani, amma rigar zamanin nan da ya ara wa Rabi'u Musa Kwankwaso ta siyasa ya masa lamuninta, yake sarrafa sha'anin siyasa kamar yadda makeri yake sarrafa ƙarfe. Duniya ta shaida a yau 2027 idan aka ce za a yi ta babu Madugu, to kamar miya ce za ka yi ta ba gishiri.
To shi yana wata matsaya kenan.
Yana matsaya, yana madakata, yana kallon lissafi. Duk gudunka in ka gama shi za ka zo ka tarar, duk zille-zillenka in ka gama shi za ka zo ka samu. Duk 'yan siyasa su gama haɗa lissafinsu, su gama tuntuɓarsu, su gama mitin ɗinsu, amma zamani ya riga ya nuna da yanayi da lokaci, harkar in ba Madugu ba za ta yi ta ba. Mu ko mabiyansa muna nan muna jiran umarninsa, mun tabbatar zai mana right decision.
Wai amma an ce fa duk maganganun da kuke iya Kano.
Ai dole ka bani mazabarar dariya. Iyakanin ne yau Alhaji gwamnoni suke koyi da Injiniya Abba Kabiru su kanka manta wajen satin na baka labari. Taro fa gwamnonin Najeriya suka yi saboda yadda ake tare mutane ake karɓar haraji a hanya. Injiniya Abba Kabiru su ya nuna concern ɗinsa da cewa dole sai an janye wannan kuɗaɗen da ake karɓa na mutane. Gwamnoni suka yadda suka aminta. Gwamna Abba Kabiru su fa shi zama to best of the year a ɓangaren ilimi, a ɓangaren tituna, a ɓangaren wa irin wannan alkhairin da ya shuka shine yau ya sa Arewa an fahimci cewa mafita ga matsalolin Arewa, mafita ga rashin karatun ma Arewa, mafita ga zaman lafiyar ma Arewa, mafita ga sha'anin noman ma Arewa, a bi tsarin Kwankwasiya daki daki. Injiniya Rabi Musa Kwankwaso shine limami.
Wai amma suna cewa wancan fa duk kambun da aka bashi abu ne na siyi, kowane ne yake kan mulki in ya ga dama zai iya zuwa shi ma ya je ya karɓa.
Ban san wanne ne na siyan ba. Idan jaridar Leadership daga Arewa za ta bashi gwarzon shekara a arewacin Najeriya, idan jaridar The Sun daga kudu za ta bashi gwarzon shekara a kudu, idan za ka je Afirka ta Kudu su kira shi su bashi gwarzon shekara, idan za ka je Morocco a bashi gwarzon shekara, idan ka haɗa kai da jaridan Arewa za ka haɗa da na kudu, in ka haɗa da su za ka haɗa da na Afirka. Duniya ma tunaninsa take kalli ba abin da ya je a Saudiya. Wannan abin da ya je wa mahajjata da maniyyata a hajjin bana.
Wanda ya sa gwamnoni suka ringa tafiya suna koyi da shi. Ya ishe ka abin misali duk inda wata ya zo.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Babban saƙona da nake so da isarwa al'umma shine an fara fa haɗa kaya, kuma an fara shirye-shirye na siyasar 2027. Kuma lokaci da yanayi da zamani ya nuna cewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shine wanda zai yi alƙalanci. Mun buɗe ƙofar tuba, duk mai zuwa ya sauri ya zo, domin jirgin ya fara cika kuma targon zai tashi.